Wannan motocin Operation Rainbow ne suka zo, sun zo anguwanmu, sun shige mu kiristocin ba anguwanmu baya, suna ta ƙona gidajenmu, suna korin mu. In muka matsa, Operation Rainbow sa harbe mu.
Idan musulmai daga cikin gwamnonin Arewa suna ganin cewa abin da ya shafi al'ummar musulmai na jihar Plateau bai shafe su ba, alaƙarsu da addini bata kai ƙarfin da za su iya shiga cikin lamarin 'yan uwansu musulmai da ake kashewa ba, ina ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi yana da ruwa da tsaki akan waɗannan mutane ta fuskar kasancewarsu 'yan ƙasa a matsayinsa na shugaban ƙasa. Duk da yake abin kunya ne wani daga cikin manyan Arewa ya ja bakinsa ya shiru da sunan cewa wannan abu kwata-kwata ba a jihar sai ke faruwa ba, don haka babu ruwansa. Muna aikawa da wannan bidiyon zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dukkan wani jami'i na gwamnatinsa, sawa'un mai magana da harshen Hausa ne ko kuwa wanda baya jin harshen Hausa ne, a tarjama masa, a fassara masa saƙon da yake cikin wannan bidiyon domin su ga irin zaluncin da ake wa al'ummar musulmai mazauna jihar Plateau, musamman a garin Mangu, wanda al'ummar wannan waje ne su ne 'yan asalin wajen, aka zo ake ƙoƙarin araba su da wannan yanki da ƙarfi da yaji. Ana kashe su, ana ƙona musu gidaje da makarantu da masallatai, kamar yadda muka gabatar muku da shiri a jiya. Suwaye Operation Rainbow? Kamar yadda a jiya muka bayyana muku, wasu 'yan sanda ne na sa kai waɗanda hukuma ta ayyana su irin su Antidaba a jihar Kano. Sai dai waɗannan 'yan Operation Rainbow ɗin aikinsu aiki ne da ya sha bamban da irin aikin da irin su Antidaba suke. Antidaba a jihar Kano suna faɗa da dukkan wani ɗan ta'adda mai ɗaukar makami ya ƙwaci waya a hannun wani ko kuma wani ɗan shaye-shaye da dukkan wasu laifuffuka waɗanda suka saba dokar ƙasa. Akasin haka, su kuma waɗannan suna aikata ta'addanci ne akan fararen hula waɗanda basu ji basu gani ba. Wani irin jami'in tsaro ne zai je ya haɗa kai da wasu wawaye a kashe fararen hula, mata da yara? Na ga gawan mutum wanda aka ƙona ƙurmus, musulmi bai aikata laifin komai ba. An ƙone gidaje, an ƙone masallatai, kamar yadda zamu ji a bakin malam, target ɗinsu shine ƙona masallaci. Duk lokacin da suka zo operation ɗinsu, ƙona masallatai. Shin gwamnatin tarayya za ta sa ido akan wannan? A riƙa ƙona wajen bauta da sunan cewa wai operation ake yi? Zargin da ake, mafi yawa daga cikin waɗannan mutane waɗanda suke gudanar da wannan aika-aika mutane ne da suka fito daga cikin ƙabilar gwamnan jihar Plateau. Wannan gwamna ana zarginsa da mummunar ƙiyayya da adawa da al'ummar musulmai. Ana zarginsa da ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, ana kashe mutane ba ji ba gani. Domin ka tabbatar da cewa waɗannan mutane mutane da aka zaɓo su waɗanda suke da ƙullaci da mugun nufi akan al'ummar musulmai. Gabaki ɗayansu babu wani musulmi, kawai mutane ne daga ƙabilu maƙiya al'ummar musulmai na jihar Plateau waɗanda suka gaji ƙiyayya da adawa da al'ummar musulmai tsawon shekaru. Kamar yadda muka faɗi a jiya, target ɗinsu shine shafe musulmai daga jihar Plateau. Shin ya kamata gwamnatin tarayya ta ƙyale a kori musulmai daga jihar Plateau a arewacin Najeriya, wanda arewacin Najeriya ɗin nan mafi rinjayen mazauna arewacin Najeriya musulmai ne? Shin zai wani ya je kudu ya yi yunƙurin shafe wasu kiristoci daga kudancin Najeriya kuma a zauna lafiya? Duk da yake kamar da na faɗa, abin kunya ne ga gwamnonin Arewa da suka kasa haɗa kai, dattawan Arewa da dukkan wani mai faɗa a ji, tsofaffin shugabannin ƙasa ne, tsofaffin gwamnoni ne masu ci ne a yanzu, tsofaffin sanatoci da 'yan majalisu ne, ministoci, dukka waɗanda suke 'yan Arewa, me yasa ba su zauna sun yi mitin akan jihar Plateau ba? Domin a tunkari shi wannan gwamna da dukkan wani gwamna wanda ya zo nuna baya son a zauna lafiya a wannan jihar domin jina na 'yan uwan da ake zubarwa. Me zai hana ba za su yi zama da shi na musamman akan wani abu da yake faruwa ba? An ƙyale su suna cin karansu babu baka a arewacin Najeriya, a jihar da asalinta ta musulmai ce, wani wanda ba musulmi ba ya zo yake ƙoƙarin ya karfa karfa a cikin wannan jiha. Muna jin tsoron kada wannan abu ya rikice ya koma rikicin addini. Allah ya kyauta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da wani jawabi da malam yayi, wanda a cikinsa za ku ji abubuwan ban mamaki game da danniya da zalunci da san kai da ta'addanci da ake nuna al'ummar musulmai na jihar Filato.
Wannan motocin Operation Rainbow ne suka zo, sun zo anguwanmu, sun shige mu kiristocin ba anguwanmu baya, suna ta ƙona gidajenmu, suna korin mu. In muka matsa, Operation Rainbow sa harbe mu da su da Mopol. To mu yanzu ya ba mu sani ba, muna neman, muna buƙatar ɗauki dan fasin wannan abu. Ga
Mutanen ɗan uwa mu dan Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, na san kuna kallon wannan bidiyon da muka sanya muku na abin da yake faruwa da yan uwan musulmi a cikin garin Mangu. Ku duba irin abin da waɗannan Operation Rainbow ɗin suke wa yan uwan musulmi.
Jami'an tsaro za su zo tare da Operation Rainbow, su kuma Operation Rainbow sai su kora 'yan uwanmu musulmi, arna sai su je su ƙona mana gidajen 'yan uwanmu musulmi, sannan kuma sai su biyo baya su kare arnan har a zo a dinga kashe mana 'yan uwa musulmi. Wai dan Allah, abin tambaya a nan, su waye Operation Rainbow? A cikin Operation Rainbow shin akwai musulmi a ciki? Shin Operation Rainbow tana ƙarƙashin jihar Plateau ne ko kuma tana ƙarƙashin wannan ƙasa tamu ta Najeriya? Idan tana ƙarƙashin Najeriya ne, mu sani. Idan kuma tana ƙarƙashin jihar Plateau ne, to mu sani. Wanda amsar kuwa shine wannan Operation Rainbow tana ƙarƙashin jihar Plateau ne. Don haka idan ba ku manta ba, Operation Rainbow sun zalunci al'ummar musulmi a lokacin 2001 da 2007. Duk wani yaƙi da aka yi a cikin jihar Plateau, duk wani tashin hankali da ya taso, wannan Operation Rainbow su ne kan gaba wajen a zalunci al'ummar musulmi, saboda a cikinsu babu musulmi ko ɗaya, duka arna ne, kuma suna isar da mission ne, wato manufa ce suke isarwa ta waɗannan arna ɗin, ba wai na musulunci ba. Shi ya sanya muke kira da babban murya gwamnatin tarayya ta shiga tsakaninmu da waɗannan Operation Rainbow ɗin, domin azzalumai ne. Wai shin abin tambaya a nan, wai ku waɗannan arna da ba kwa son a zauna lafiya, tsakani da Allah, wai wannan wato ƙasar ta Filato ta ku ce ku kaɗai? To yanzu kun je kuna faɗa da mutanen Mangu, kuma mutanen Mangun nan, Mwaghavul ɗin nan, ‘'yan uwanku ne, ‘yan uwan juna ne. Wannan musulmi ne, wannan kirista ne, amma duka ‘yan uwan juna ne, waɗansu gida ɗaya suke zaune, amma yau an zo an haɗa su faɗa. Wannan faɗan da aka haɗa su, suna faɗa da junansu, amma ta kai da wannan faɗan har ya kai da suna ƙona masallatai. Ashe kenan kuwa wannan ba faɗa ba ne da suke yi na cewa mutanen wato Mangun 'yan uwan nasu, ƙabilarsu, ba wai suna faɗa akan cewa wai ba 'yan ƙasa ba ne, a'a, suna faɗa ne da musulunci. Domin me? Suna ƙona masallaci. Ashe kenan baƙin da suke faɗa cewa baƙi sun zo musu gari, waɗannan 'yan uwanku ne ai, tare aka haife ku, garinku ɗaya, yarenku ɗaya, amma me suke faɗa a kai? Masallaci. Tunda daga an tashi faɗa, masallaci suke zuwa su ƙona. Kuma muna gaya wa gwamnatin tarayya ta sani, wallahi waɗannan wato waɗannan al'umma, waɗannan shugabanni, wannan mutane na jihar Filato ɗinnan, shugabannin nan ba sa son a zauna lafiya. Sun takura mana, sun musguna mana, sun cutar da mu. Ba abin da ake da mu a cikin wannan jiha ta Filato. Ba za a ɗauki 'ya'yanmu aiki ba. Sannan idan kana neman wani appointment ba za a baka ba, in dai a jihar Filato ne, in dai kana da sunan musulmi ne. Kai indigene in kana so a baka, ba za a baka ba. Kai ko zaɓe na cikin wato na ƙaramar hukuma ba sa yadda a yi, saboda in dai za a yi, to mu ne 70 to 80% za mu ci wannan mulkin, amma sai su danne su hana mu saboda zalunci. Ko wannan karan da suka ɗan yi ƙoƙari a zamanin APC nan, aka ce an bai wa ɗan uwanmu Shehu Bala. To ko Shehu Balan da aka bashi, ka je ka bincika, bai isa ya bada indigene ba, attestation yake bayarwa. Gwamnatin tarayya ya kamata ta san wannan. Muna zaune a waje ɗaya, amma mutane sun zalunce mu, suna zaluntar mu, kuma ana kallo. Hadisi cikin Sahihain, Sahih Bukhari da Sahih Muslim, manzo Allah ce: "Unsur akhaka zaliman aw mazluma." Ka taimaki dan uwanka wanda yake mai zalunci ko wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce: "Mun san wannan, idan an zalunce shi mun san yadda za mu taimake shi, amma wa kaifa kaifa nansuruhu mazluman ko fa kaifa nansuruhu zaliman? Ya za mu iya taimakon shi idan ya kasance shine mai yin zalunci?" Manzo Allah ce: "Takuffuhu an dhulm fa dhaka nasruka iyyahu." Ka hana shi yin wannan zaluncin, wannan shine ka taimake shi. Gwamnatin tarayya, ku taimake mu, ku kawo mana ɗauki, ku taimake mu akan waɗannan azzalumai da suke kashe mana ƴan uwanmu musulmi. Wallahi waɗannan mutanen ba sa so a zauna lafiya. Muna roƙonku ku zo ku taimaka a mana maganin waɗannan mutanen, domin kada su ƙara mana da ƴan uwanmu musulmi. Suna ta kashe mana ƴan uwanmu musulmi, suna ta zaluntar ƴan uwanmu musulmi. Ka duba irin abin da yake faruwa, ka duba irin abin da ya dinga faruwa a lokacin da aka dinga yin wannan hayaniya a cikin wannan gari namu na Jos. Har gida sai su ba mutum su kashe, saboda zuciyarsu baƙaƙirin ce. Wai suna so sai mun bar garin nan. To wallahi ba za mu bari ba. A nan aka haife mu, ba ku isa ba. A nan muke, kuma a nan za mu mutu, ‘'ya'yanmu su hayayyafa a nan kuma, ko kun ki ko kun so.
Gwamna sai mun yi a cikin jihar Plateau da ikon Allah. In Allah da sai mun yi, Allah ya shiga tsakaninmu da ku, kuma Allah maɗaukin sarki ya mana maganin azzalumai. Abinda na faɗa daidai Allah ya sanya a mizani, abinda na kuskure Allah ya gafarta mu. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.